Wannan shirin da zai zo muku yanzu, ƙungiyar Imam Abubakar Gana Charity Foundation da ke Jos ta ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا تجد له وليا مرتشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau muna 10 ga watan Zulki'ida bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1442, muna 2021, kuma mun san muna rana wato ranar Lahadi. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya muku albarka. Ci gaba da darasinmu da muke yi na Sayidina Ali. Muna Makka tukuna, muna Makka. A Nana Aisha ga runduna da ta fito da su, ta fito da mutum dubu, wato mutum 1,000 ta fito da su daga cikin garin Makka, kuma a kan za su tafi a Madina. Aka ce Sayyidina Ali ya fita, sai suka ce to a yi Busura. To shi kuma Sayyidina Ali shi ma ya fita, shi ma zai yi Sham, Busuran duka kenan, saboda sai ka je Sham, wato sai ka je Busura kafin ka tafi Sham. Sayyidina Ali a sun fito da shi da runduna, da kuma Nana Aisha ta fito da runduna. An ce Nana Aisha cikin tawaganta mutum 1,000, da kuma in tana tafiya duk garin da ta je sai a ƙara mata, sai a ƙara mata, to har ta samu wato tawagan mutane, wato a taƙaice ta samu runduna mutum dubu, wato 3,000. Daga cikin wajen tafiyan akwai Abdullahi, akwai Abdurrahman, wato kaninta yana ciki. Sa'annan akwai Muhammad ɗan Abdurrahman, ɗan Abu Sayyidina Abubakar, ɗan amaryan, wato ɗan amaryan wanda Sayyidina Abubakar ya rasu ya bar shi yana ƙarami. Tunda kun ga ai hijira yanzu wajen ana 36 ne. Ka gani mutumin da aka bar shi yana ƙarami, kaga shekara wajen abun nan, kaga ba ƙaramin daɗewa aka yi ba. To daga nan sai a ciki akwai Zubairu bin Awwam. Daga ciki a cikin rundunan, kamar inda muka sani, akwai Ɗalha na cikin wannan runduna. To Nana Aisha ita tana kan doki a cikin wannan tawagan, duk da Nana Hafsa ba wai za su je ba ne, amma su suka ce za su biyo ta idan suka zo hanya, wato Marraba, sai su yanke su sai su tafi Madina. Ita kuma Nana Aisha da tawagan nan za su wuce. Kowa in ya ji Nana Aisha na ciki sai ya fito da karamci da girmamawa, saboda matan Manzan Allah sallam, Ummul Muminuna, sai kaga an ƙara mata. Daga nan har ta haɗa wato runduna mutum kaman 3,000. To an ce Nana Aisha tana kan wani raƙumi. Wannan raƙumi ɗin, raƙumin ana kiran sunan raƙumin ana kiran shi Askar. Wanda ya sayi wannan raƙumi shine wannan gwamna da ya fito da aka sauke shi na Yamal ɗin nan, shine ya sayi wannan raƙumi. Ya sayi wannan raƙumi a kimanin kuɗi wato kamar wato Ya'ala binu Umayya shine ya sayi wannan raƙuma ɗin, wato kaman dinari 200. Sa'an nan kuma sun fito duka. Sa'an nan wannan cikin tawagan Nana Aisha, wannan duka yanzu mutanen Makka ne muke bada labari. A cikin tawagan Nana Aisha akwai liman. To liman ɗin wato shine Abdullahi binu Zubairu. Wato Abdullahi binu Zubairu nan ya yi gwamna a Makka, ya taɓa yin gwamna lokacin da ya taɓa yin gwamna a Makka. Saboda haka shi za ku je ku ji maganansa a can gaba abin da ya faru. Ku riƙe wannan maganan, ku riƙe. Saboda haka shi ne chief imam ɗin a wannan tawaga ɗin. Sa'annan kuma Babban ladani a cikin wannan tawaga na tafiya akwai abun nan Marwana Ibnu Hakam. Marwana Ibnu Hakam shine wato babban wato mai kiran sallah, wato ladani kenan. Sannan suna cikin wannan tafiya. To ana tafiya, ana tafiya har aka zo wani wuri wanda ake kiran shi wato kaman a ce Marraba Junction. Aka zo wani junction Marraba, ana kiran sunan wurin, ana kiran shi Zati Iraki, Zati Irakin, Zati Irkin, Zati Irkin sunan wurin, Zati Irkin. Wannan shine sunan marraban kenan da aka zo, Zati Irkin. Da aka zo wannan marraba, to a wurin ne za su rabu da Ummu Habiba da Nana Hafsa, wato za su tafi, su za su koma Makka. Saboda haka suka yi sallama, aka tsaya, aka yi bankwana, aka yi gaishe-gaishe, aka yi kuma Allah kuma ya bada sa'a, Allah kuma ya sa a gano waɗanda suka kashe wannan Sayyidina Usman da tawagan Nana Hafsa da tawagan Ummu Habiba, su ma suka raka su, su ma suka yi wato Madina. Har sunan wajen ana kiran ranan, sunan ranan wajen da aka tsaya wannan wajen, sunan ranan ga sunan da suka saka, suna kiran shi Yawmun Nahib, wato Yawmun Nahib, Yawmun Nahib shine Yawmun Nahib, haka sunan ranan aka saka wannan dan wajen da aka dan tsaya brief ɗin nan, aka dan tsaya kaɗan. To bayan in lokacin ibada ya kun ga za a yi ibada. To abin da nake so ku gane masu sauraro, idan za a je Busra, idan daga Makka in za a je Busra, in ka ce sai ka bi ta Tabuka, daga Madina ma zuwa Tabuka za ka kai kilomita wajen 600. Daga kuma a belle a ce daga Makka ka je Madina, kafin ka je, to kafin ma tazaran ma sai ka kai wajen kusan kilomita wajen 100 kusan huɗu kafin ka je Madina. Ai daga Makka kafin ka je Madina ai ga kilomita kusan 400 kafin ka je Madina, kaga da nisa, ko 450, kaga akwai nisa. To inda za su na Aisha suke so su bi daga wannan maraban, wato junction, za su sake hanya, za su bi wato za su bi Juhfa. Juhfa ai na yi bayanin Jufan. To za su ɗauki hanya wato Juhfa. In suka ɗauki hanyar Juhfa, wato sai su bi Sahiril Bahar, wato gefen teku. Gefen teku za su bi. Nan ne gefen teku in suka bi kawai suna bi, wato kawai sai su bulla, sai kawai sai su bulla Busra. Kun gane? Amma in daga Madina ne za ka je ka zagaya ne Tabuka, za ka zagaya Tabuka ne. In ka zagaya Tabuka sai ka dawo, ya fi maka kusa ka bi ta Tabuka idan daga Madina ne. Amma idan daga Makka ne, to ka bi wannan hanyar kawai shine zai fi maka sauƙi ka je Busra. Saboda haka hanyar da za su bi, ai hanyar ne inda Nana shi suka bi ɗin nan ne inda Abu Sufyan ya bi lokacin da za a yi Badar. Da su Manzan Allah sallam suka fito, sai aka ji labari, munafukai suka gaya musu, shine sai Abu Sufyan da yake ya san hanya, shi takon business ne, ɗan kasuwa ne babba na duniya. Saboda lokacin duk wanda yake zuwa Sham, da yake na ce muku ƙasar Sham tana da girma, tana da daraja, kuma babban ƙasa ne, akwai hadara, akwai wayewa. Saboda a lokacin jahiliya in mutum yana zuwa kasuwanci tekom business da masu international business, ai a kasuwan ne na Sham in an tafi ake wata rana ake wrestling, ake kokawa. Abu Sufyan sai idan aka kasa kada mutum sai a kira Sayyidina Umar, in ya zo sai ya kada mutumin, saboda ya iya kokawa, yana da ƙarfi, ya iya. To shi yake ciyo musu wannan kokawa ɗin lokacin jahiliya kenan. Kuma lokacin jahiliya har in mutum yana zuwa Sham abun alfahari ne a gare shi, wannan abu kaza a Sham na soyo shi, abu kaza a kaza ne na soyo shi. Kun gani? To ai wannan abun wuyan yar gidan Utubatu bin Rabi'a, wato Hindu, ai a fita hanyar kasuwanci ne aka je aka soyo shi abun wuyan nan wanda aka ce za a ba mu Washi in ya kashe Sa'idina Hamza da waɗansu sauran kyauta da suka shirya za su bashi. To a taƙaice abin da nake so na baku labari, shi Abu Safiyanu hanyar da ya bi ya yi escape, ma'ana ya sullube ya zo Makka. Sannan aka zo aka gaya masu Abu Jahil Aka shirya da su Umayyatu bin Khalaf da sauran manyan-manyan Qurayshawa wanda suka fito suka ce bari su samu manzon Allah sallallahu su gama da shi a Badar. Suka ɗauko kowane rana suna yanka raƙumi 10 kowane rana, domin raƙumi ɗaya adadin mutum 100 ne. To kowane rana suna yanka raƙumi 10, kaga raƙumi 10 nan kenan mutum 1000 ne. To 1000 har da 300 suka ce da wani abu, sun ninka jama'an manzon Allah sallallahu. Shine suka zo suna rawe-rawe, suna abin nan, suna shan giya, suka zo filin Badar, suka zo za a yi Badar da Annabi sallam. To wannan gefen, to wannan hanyar shine Nana Aisha suka bi, wato da runduna suka bi wannan hanya. To yanzu bari mu je mu ji, bari mu bari kuma mu dawo wajen Saidina Ali. Yanzu wannan mutanen Makka ne muka ji da rundunanta da jama'an da suke tafiya. To yanzu kuma bari mu dawo wato wajen Saidina Ali, shi kuma mu ji nashi kafin mu koma wajen Muawiya, wato mu koma Sham. To yanzu mun dawo Madina, mun bar mutanen Makka, yanzu bari mu dawo Madina. To Saidina Ali shi lokacin da haka ya faru sai ya ce to akwai wanda suke gefensa, akwai kuma masu magana. Idan ka bar wato Mu'awiyan nan fa zai iya ma abun nan naka, wato zai iya abun nan naka, zai iya maka illa. Yaya zaka ce zaka bashi umarni ya ƙi a matsayinka na Amirul Muminin? Ai kamata yayi a fita a san abin da za a yi, a tura gwamna, a dawo da gwamnan. Wannan ai kamar ma ya raina ka ne. Masu maganganu, masu kuma wanda za su yi abubuwa green snake, wato makarkashi a ƙasa ƙasa. Ga Rumawa suna yi, ga Farisawa suna yi, ga munafikai wanda ake tare da su. Sunna munafikai ko mun zamanin manzo Allah kun ji ga abin da suke yi. In an ce manzo Allah in ya kira sai tambaye su, sai su ce manzo Allah ya halifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatul kufri wa kafaru ba'da islam. Allah ya ce suna rantsuwa suna cewa ba su yi abu ba. Alaman munafiki zai rantse ya ce bai yi abu ba. Wannan in mutum na da wannan sifa ya nemi addu'a Allah ya tsare shi. Saboda haka sai su rantse, in suka rantse maka kai mai imani, daga an ce maka Allah sai ka yarda. To shi munafiki target din ya san mai imani ya rantse masa, saboda haka kawai in ya rantse masa shikenan. To haka ne ba a iya gane su, saboda su ma suna yin sallah, suna yin azumi, kuma da su za a je jam'i, kowane jam'i da su kuma za a yi wa'azi, manzon Allah zai yi, suna nan. Sannan in zai fita ma jihadi da su ne, amma su dai ba sa tare da manzon Allah a cikin zuciyarsu, amma a baki suna tare da manzon Allah. To haka siffofin munafikai suke, za su soka a baki amma a cikin zuciyanka suna kinka, suna jin haushinka, su rasa yadda za su yi kamar su kashe ka, amma ba yadda za su iya. To haka duk inda munafikai suke, ko maza ko mata, haka siffofin su yake. Allah ya tsare mu da su, Allah ya mana tsari da su. Saboda haka yanzu Saidina Ali sai ya aika wasiƙa. Da ya aika wasiƙa ya tura, ya ce Muawiya, ya an ce ya aika wasiƙa ɗaya, biyu, uku, har huɗu, har so huɗu yana aika ma Muawiya wasiƙa, ya aika masa wasiƙa. To munafikai sun isi bari Saidina Ali da Saidina Muawiya a fahimci juna. Kowanne yana da hujjansa, Saidina Ali na da hujjansa, Saidina Muawiya yana da hujjansa. Bari ku ji hujjojin da kowanne ya faɗa daga ciki. Saidina Usman ya ce a'a, ba wai naƙi ba ne, zan fito da su, zan nema a fito da su, amma ina so in gama haɗa kan musulmai, ko mai zauna daidai sai mu zaƙulo su, ai ba wahala za mu zaƙulo su. Saidina shi Muawiya shi kuma ya ce abin da shi yake faɗa, ya ce ai mutanen nan tunda an san su, a fito da su a yi musu hukunci, in ba haka ba Sayidina Ali ma za su ɗauki mataki a kashi, za su iya kashe shi. Don haka mu tare wannan hanya. Duka wannan hanyoyi ne da suke gudu ma juna, kowa yana da abin da yake tunawa. Kun ga irin lokacin su ba waya ba ne, tunda ba wahayi, manzon Allah baya nan, ballantana a yi wahayi. Saboda haka an ce Saidina Ali sai ya rubuta wasiƙa. A cikin wasiƙan sai ya tura ma Muawiya, ya ce masa abin da nake so a cikin wannan wasiƙa gashi nan, ka wannan ka yi ka min mubaya'a, sannan bayan ka min mubaya'a, sannan kuma ka sauka kuma akan wannan kujera, ka ƙyale gwamnan da na turo shi ya shigo ya ci gaba da tsarin mulki, na sauke ka a matsayina na Amirul Muminin. Sai Sayidina Mu'awiya ya ce a'a, ni ban ki ba, zan yi maka mubaya'a kuma zan sauka akan kujeran gwamnan, amma abunda jama'a da abunda ni ga rigan Sayyidina Uthman yana na akan mambari, ga ainihin jama'a sun gani rigan ma yana aji akan mambari. Saboda haka mutane sun zukufa sun damu, ni ina Kufa, ma'ana ni ina wato Sham, Dimash, ni ina so ka bani izini ka bar ni kawai mu zo, idan muka zo mu za mu zaƙulo maka su, idan muka zaƙulo maka su sai mu damƙa maka su a hannu, wanda ya kama a musu hukunci a musu hukunci, wanda ya kama a kashe su su ma tunda sun kashe wani a kashe su. Amma idan na sauka akan kujeran, a tunanin shi Sayyidina wato shi Muawiya kenan, in na sauka akan kujeran ban da fawon da zan zaƙulo mutane. Sannan kuma wato idan ina kan kujeran akwai kaga ga special force wanda nake tare da su, za su taya ni wajen zaƙulo wato masu mugun hali. Kuma suna nan sun yi kane-kane a gindin wato a wajen Sayyidina Usman sun ɓuɓɓuya, ma'ana suna jin kunne, suna da informa, ma'ana suna madinan, abin da nake nufi suna madinan, suna jin meye Sayyidina Aliyu zai faɗa, menene kuma idan za a aiko sako sun ga wani, suna da waɗansu wanda suke tsaye a boda boda, boundary boundary, kuma a kofan gari za a dinga ba su information, ai ga wani ya shigo, an ce bako ya zo daga Dimash, ko kuma bako ya zo daga kaza ko daga ƙasa kaza, to me ya zo ya faɗa? Eh to ba mu sani ba, amma bari mu ji a tambaye wane, wane zai iya je ka buga mana cikinsa. Suna nan aikin su kenan, suna nan suna ji. Daga ciki akwai Yahudawa, akwai Farisawa, akwai Rumawa, akwai kuma ainihin wato abun nan su ne ake kira Kawarijawa. Kawarijawa ne suka kashe shi. Haka Imamu Zahabi ya faɗa a cikin littafin shi, ya ce Kawarijawa ne. Haka wato Ibn Kasir ya faɗa a cikin littafin shi Albidaya wan Nihaya. Haka kai jamhurin malaman tarihin nan sun ce mutanen da suka kashe Sayyidina Usman wato Kawarijawa ne. Za mu je mu ji dai har zuwa can gaba da dalilan da ake faɗi. To yanzu ana kan canjin magana da yanzu ga Sayyidina Ali ya tura saƙo ya sauka ya bar wato gwamnansa ya je ya ci gaba da aiki. Shi kuma Sayyidina Muawiya ya ce a'a, ba wai na ƙi ba, abinda nake so ni ina so a zaƙulo wanda suka kashe wannan, shikenan. To yanzu Sayyidina Ali ya turo wasiƙa so huɗu, saboda haka babu feedback, ma'ana babu amsa, ba reply. Sai rannan Muawiya ya ce bari ya tura ɗan saƙo, ba ma wasiƙa ba, bari ya tura ɗan saƙo. Ɗan saƙon sai ya taso, ana kiran sunan ɗan saƙon wato ana kiran shi Tumara. Tumara sunan ɗan saƙon da Sayyidina Muawiya ya turo shi. Kuma kun san a diplomasiya in ana tura ɗan saƙo ana tura well educated ne, wanda yake ya iya magana kuma ya san wato tsari a diplomasiya. Kuma ko mai yin tafinta, ana son mai yin tafinta ba wai ya yi tafintan ƙarya ba, a'a, ya zama ya iya tafintan inda za a gamsu. To saboda haka sai ga Tumar sai ya zo, yana zuwa sai ya zo Madina daga ainihin Dimash wato Sham. Yana zuwa sai ya zo ya samu wannan, ya zo ya samu Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ya gan shi, suka gana da Sayyidina Ali. Ya ce ma Sayyidina Ali ga abin da ya faɗa ma Sayyidina Ali a saƙo. Ya ce Sayyidina Ali, mutane tsoffi daga mambarin, a ƙarƙashin mambarin nan suna zaune a cikin Dimash, tsoffi kawai sun kai wato tsoffi wanda suna nan sun kai 6,000, suna kuka suna damuwa, yaya za a yi maganan jinin Usman da aka kashe. Su damuwansu a zaƙulo waɗanda wanda jininsu aka kashe. Ya faɗa tsoffi sun kai 6,000 suna kuka a ƙarƙashin rigan Sayyidina Usman, a kan rigan, saboda rigan yana wajen a mambari.
Ya faɗa wannan sako haka. Sai Sayyidina Usman, ka san dole in an ka ɗan sako ya zo, dole za a tattauna, kuma dole za a yi shawara, kuma dole za a yi magana kafin nan a san abin da za a yi. Dan sako da ya zo ya ba da sako sai ya tashi. Da Balkisa da ta tura 'yan sako da suka zo da kyauta da suka kawo ma Annabi Sulaimana, ai sun yi magana, suka ce mun zo ne daga ƙasan Balkisa, kuma ga sako da ta ba mu, ta ba mu wannan gwalagwalai, ta ba mu kuma wannan abin na turare, ta ba mu waɗannan kaya, ta ce gashi mu kawo maka. To Annabi Sulaimana bayan ya sauke su ya karrama su, can sai ya ba su amsa, ya ce to atumiduna ni bi malin, atumiduna ni bi malin fama atani Allahu khairun, abin da Ubangiji ya bani na annabta ya fi abin da kuka zo min da shi. Bal antum bi hadiyatikum tafrahun, ku koma da wannan kyauta da kuka zo da shi kuna farin ciki, ku koma da shi, ku koma ku gaya mata zan zo mata da rundunan da ba za ta iya tinkara na ba. To dama shi dan sako idan ya kawo ka'ida, kuma a diplomasi, wato a tsarin duniya tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsarin duniya idan dan sako ya zo ba a kashe shi, kuma ba a taba dan jarida. Ko a tsarin duniya, a duniyar mu a yanzu haka, shine dan jarida za ku ga ya shiga cikin wuraren, wato wurare mafi haɗari, zai shiga wajen ya je ya ɗauko rahota, ka rasa ta ina ne ya je ɗauko. Tsarin duniya daman ba a taɓa ɗan aiki, kuma ba a taɓa ɗan saƙo. Tsarin duniya kenan haka nan. Kuma tun zamanin manzon Allah sallam haka ne ma zamanin yake. Saboda haka Sayyidina Ali wannan ɗan saƙon sai ya tashi ya juya sai ya tafi. To da ya juya ya tafi, sai Sayyidina Ali bayan an gama tattaunawa wannan, sai Sayyidina Ali ya ce to za mu fita, duk wanda ya yi mubaya'a shikenan, wanda bai yadda mubaya'a ba muna son haɗin kan musulmai ne, to za mu yaƙe shi. Shi Sayyidina Ali ya je shirya sojoji, ga sojojin da ya shirya. An ce Sayyidina Ali ya fito da rundunansa da yawa daga Madina, ya fito wanda wato aka bashi wato tuta a rundunan Sayyidina Ali, wanda aka bashi tuta, an ce da ƙwansu da ƙwarƙwatarsu ma na duk wani masoya Sayyidina Ali duk an fito. Saboda haka wanda suka yi mishi mubaya, to an fito, an ce wanda yake riƙe da tuta, babban tuta, wato shine a Muhammad binu Hanafiya. Muhammadu binu Hanafiya shine wato a ce kamar a ce general commander na Sayyidina Ali, shine yake riƙe da wannan babban tuta a tsakiya. Sai wato wanda yake riƙe da tuta kuma wato ta dama, wato shine Abdullahi dan Abbas. Wannan Abdullahi dan Abbas ɗin da yake zaune lokacin da Mugira ya kawo shawara yana nan, to da shi ma aka fito wannan tafiya. Wato in muka je gaba za ku sha mamaki gami da yadda abun an wato munafukai sun shiga cikin abun ne cuku-cuku. To haka munafukai suke. To sai a wanda yake riƙe da tuta ta wato ta dama, wato shine Abdullahi dan Abbas, biyu kenan. A wanda yake riƙe da tuta na uku wato shine Umar Ibnu Binu Salama. Umar Ibnu Binu Salma. Shi Umar Ibnu Binu Salman nan, ina ai Ummu Salma. Ummu Salman nan ba matan manzan Allah ba ne? Ai asalinta matan Abu Salma ne. Kuma Abu Salma yana da falala, babban sahabi ne. Kun ga Abu Salman da shi aka yi hijiran farko aka tafi North Africa wato Habasha. Aka sake hijira na biyu da shi aka je Habasha. Sannan daga ya dawo daga Habasha, yana dawa daga Habasha hijira na biyu shine kawai abunsa shi ya fara a karatunmu na baya, shi ya fara yin hijira ma kun ji ya je Madina. Ai kun ji shi ya je Madina, ya kai kusan shekara yana Madina kafin ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taso ya hijira ya zo Madina. Ya je ya hijira ya je ya zauna a wurin. To dan shi din, dan shi shine ke riƙe da wannan tuta. Kun gane ko? Wato shine ke riƙe da tuta na uku, Umar binu Abi Salama shine ke riƙe Da tuta. Kaga duka waɗannan suna kusa da Saidina Ali. Sa'an nan wato a hagu, wanda a hagunsa kenan shine yake riƙe da tuta wato na hagu, wannan Umar ɗin nan shi ke riƙe da tutan hagu. Wanda yake riƙe da tutan dama Abdullahi dan Abbas. Wanda yake riƙe da babban tuta shine Muhammad binu wato Hanifiya, shine ke riƙe da wannan babban tuta. Inda suka yi tsarin, saboda su a tsarin lokacin sahabbai yadda suke tsarin, yadda suke yi, idan ana riƙe da tuta, to inda aka ga tutan, in tutan hagu ya faɗi, to za a fi ganewa masu kula da wato fita yaƙi za su gane ta ina ne wato aka fara samun galba. Idan gudu ne, ta ina ne, wani tuta ne suka fara gudu, za a gane. To wannan shine hikiman da suke sa tutoti, wato sai a sa ɗaya a tsakiya, ɗaya a gefe, ɗaya kuma a dama, ɗaya a hagu, ɗaya kuma a tsakiya, kuma kowanne wato da komanda ɗinsu. To a Saidina Ali a cikin wannan runduna da ake tafiya, aka ce to shi Saidina Ali kafin ya fita garin Madina, to waye za a bar wa khalifa? Bari mu ji yanzu kuma waye aka bar wa khalifa, tunda Saidina Ali khalifa ya fita zai tafi ya je zakulo duk wanda ya yi mubaya'a madalla, wanda kuma bai yi mubaya'a ba to zai yaƙe shi. To yanzu Saidina Ali ya fita, to an ce wanda Saidina Ali ya bari akan kalifanci wato shine ana kiran shi Abalaila binu Umma binu Jarrah. To shine wanda yake wato wanda aka sa shi wato khalifa ko. An ce wannan yaron ɗan uwan Abu Ubaidullah ne, an Ubaida. Ubaidan nan ba shine ya rasu a annoba da aka yi a Sham lokacin zamanin Saidina Umar, shine ya rasu ai a annoban. To dan uwan shi ne, shine Saidina Ali ya bashi wannan abun nan din. Sai kuma Usama ibnu Abbas. To wannan an ce kafin ya fita Saidina Ali ya wato ya fita ya dawo. To Usama ibnu Abbas, to an ce to Saidina Ali sai fita da wannan runduna. Ya fita yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya. Saidina Ali yana tafiya, ya zo daidai wato bai kai Tabuka ba, kuma ya bar Madina. Ya bar Madina. To da ya bar Madina, to shine sai wani sai ya zo ya same shi. Sai ya zo, su Saidina Ali wato suna cikin wannan tafiya ba su shiga Tabuka ba. Sai ya zo ya same shi, aka ce yana so zai yi magana da Amirul Muminin, wato Saidina Ali kenan. Ya ce yaya? Aka ce ai ga Nana Aisha ta fita da runduna, ta yi ita ma ga tana hanya za ta tafi Busra. A'a, Nana Aisha, hankalin Saidina Ali kuma ya sake tashi. To yanzu gashi zai je can ga wannan, sai ce to tunda wannan kusa ne, su mutanen Makka kusa ne, bari ya dawo. Sai ya tsaya da runduna, aka daina tafiya, sai ya tsaya da runduna a wurin domin ya gana na Aisha a yi sulhu, a tambaye ta menene ya sa ita kuma ta fito, ya ji maganganun da ta fito. To yanzu za mu aje a wannan waje, idan mun zo za mu ji me ya tambaye na Aisha ta faɗa, me yasa ta fita, yaya kaza kaza, za mu ji. A nan za mu tsaya. Wasu bayanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan shirin da zai zo muku yanzu, ƙungiyar Imam Abubakar Gana Charity Foundation da ke Jos ta ɗauki nauyin kawo muku fi sabilillah.